Sheikh, yanzu muke samun labari wannan jarida dai da ta ɗauki kalamanka ta juya musu ma'ana, ta ce ka ce baka goyon bayan ƙasar Falastinu, sun janye waɗannan kalamai nasu. Me za ka ce game da wannan abu da suka yi, ya Sheikh?
To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, amma ba'd. Eh, ni ma na samu labari cewan wannan jarida mai suna Trust NG Hausa so suka fara yaɗa wannan labari na ƙarya, amma wai sun goge labari ɗin, sun goge posting ɗin da suka yi. To, ka san dama waɗannan abubuwa suna faruwa daga lokaci zuwa lokaci na yi wa mutum sharri, abin da bai faɗa ba a ce ya faɗa, ko kuma maganar dai a karkatar da ita zuwa ga manufa saboda maƙiya da mahassada da 'yan bidi'a da suke ƙoƙarin toshe gaskiya kada a fahimce ta. Waɗannan mutane ta kai ma wato suna hari na, suna kafa mun tarko. Wani hari suke kaiwa kuma wani tarko suke kafawa shine su ji na yi kuskure. Kullum Allah Allah suke yi su ji na yi kuskure su samu su yaɗa shi. To Allah da iko sai su je ma abin da ba kuskure na yi ba, ba ƙarya na faɗa ba, sai su je su yi ƙoƙarin mai da shi kuskure ko su yi ƙoƙarin mai da shi ƙarya don su samu su soke ni ko su warware ni ko su zubar mun da mutunci ko su ɓata da'awata. To Allah da iko kuma sai ya zanto Allah baya taimakon su akan haka. Saboda haka sai ya sa irin wannan ƙarairayi an sha yi mini. Waɗansu ma sukan ban shawara an mun ƙarya in kai kotu, amma ban cika kaiwa ba. In ka lura wannan Arzai na ɗan ɗariƙa na Tijjaniya na Kano, ai yana da ciya mun sharri, amma ka ga ni ban kai ƙaransa ba. Amma ka ga magoya bayan Malam Jafar ai sun kai ƙaransa, amma ni ka ga ban kai ba. A nan Bauchi ma akwai wanda ya fito ya ce mun ɗan zina, har waɗansu suka ce in kai ƙaransa, ai ka ga ban kai ƙaransa ba. Haka ma wani ya fito yake cewa wai na zagi iyayen manzon Allah, aka ce in kai ƙaransa, ai ka ga ban kai ba. Haka nan wanda suka yanke magana na suka ce na zagi annabi, ai an ce in kai ƙaransu, ka ga ai ban kai ba. Saboda haka waɗannan ma sun yi tsammanin zan kai ƙaransu ne, wannan Trust NG Hausa sun yi tsammanin zan kai ƙaransu ne kan ƙaryan da suka yi ne suka maza suka janye. A ni sai dai in kai ƙara wurin Allah, sai na kai ƙaransu wurin Allah. Saboda sun sa an zage ni, an ci mun mutunci, wasu ma sun la'ance ni saboda ƙaryan da suka yi mun. To na kai ƙaransu wurin Allah, kuma insha Allah za su gani. Alhamdulillah, ni godiyan da nake ma Allah, duk wanda na yi addu'a kansa Allah yana karɓa. Saboda ni ba sharri a cikin zuciyana, ba na yi wa mutum sharri, ba na masa ƙazafi. To alhamdulillah, na kai ƙaransu wurin Allah. Wanda ya yaɗa wannan labari Allah ya la'ane shi, Allah kuma ya mun maganinsa. Shikenan iyaka abin da zan ce, amma ba zan yi ƙaransa ko wajen 'yan sanda ko kuma ko kotu ba, ba ɗaya da zan yi, ba ɗaya da zan yi. Na kai ƙaransa wurin Allah. Na je Supreme Court, ita ce kotun Allah. Saboda hakan nan wannan abu da suka yi suka janye, wannan ya rage nasu, ya rage nasu, dama sharri ne. Sai dai abun mamaki a nan, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Kana ji na?
Na'am ya Sheikh.
Abun mamaki shine waɗanda suke iddiyayin su malamai ne, musamman a nan Kano, a nan Kano, da aka yaɗa wannan labari na ƙarya sai suka yi wuf, su ma suka yi gini a kai, suka yi gini a kan ƙarya. Maimakon su nemi ƙarin bayani daga gare ni ko su nemi ƙarin bayani daga wani guri, kawai sai suka yi gini a kai. To kaga yanzu sun ji kunya. Tun daga su wanda suka yaɗa labarin ma sun yarda ƙarya ne sun janye, to su kuma da suka yi gini a kai fa har suna ƙoƙarin mayar min da raddi, to me za su ce a kai? Wasu ma sun mayar raddi na jahilci, raddi na son zuciya, na rashin bincike, na karkata abu. To idan wanda ya ba da labari na ƙarya ya janye saboda ya yarda ƙarya ne, to kai da kai gini akai har ka mai da raddi fa, ko kai gini akai kai cin mutunci ba, to me za ka ce kai kuma? Kamar matsalan Abdul Jabbar a matsalan mu da Abdul Wahab ne, waɗansu suka yi gini a kayi suka dinga zagi, suka dinga baƙaƙen maganganu. To yanzu an daidaita, sun zo sun ji kunya, sun rasa bakin magana, sun yi shiru. To irin su ma sun sake bullo a wannan matsalan, irin su ma sun bullo a wannan matsalan, su ma sun bullo. Kaga wancan abin da ya faru bai zo musu darasi ba, ga sun zo sake bullowa kuma sun sha kunya, wasu labarin ma sun janye. To su kuma fa har suka zo suna mai da raddi, suna jan aya, suna jan hadisi akan ƙarya. To kaga irin waɗannan abubuwa mutane ba sa koyan darasi, kuma wallahi rashin yi don Allah ne kawo haka. Dan neman dama kullum sun ɗana tarko ne.
Ya za a ce Idrisu ya yi kuskure? Iya abin da suke nema kenan. To sai Allah ya hana su samu har yanzu. Duk abin da su ɗora ka samu ƙarya ne, ko magana ne aka karkatar da ita. Saboda ni Allah ne ke shiryar da ni akan abubuwan da nake, ba son zuciya nake ba. Sai sa duk wanda ya ce zai tozarta ni, wallahi sai ya sha kunya, kowaye kuma bi iznillah sai ya sha kunya. Yawa, saboda haka wannan malam sai mu ce alhamdulillah tunda sun janye. Kawai abin da ce kawai alhamdulillah. Na'am, akwai wata tambaya din?
Na'am ya Sheikh, har ila yau dai game da malamai da kake magana a kai. An samu wasu malamai sun ɗauki wannan magana suna ta juya mata ma'ana, suna ƙara jaddada dai abin da wannan jarida ta wallafa cewa ka ce ba ka goyon bayan Falastina wannan, har ma da ƙarin cewa kada a taimake su. Me za ka ce
Da ƙari da cewa mene? Ban ji ba. Da ƙari da cewa mene?
Har ma da ƙari da cewa baka goyon bayan a taimaka musu. Bayan cewa baka goyon bayan su.
Eh, na gane, na gane. Ah, to ai shi din ne Malam Abu Nusaiba. Sun yi gini ne akan ƙarya saboda hasada da hikidu da ainihin majanci. Shi ɗebe suka yi haka. Saboda haka nan cewa bana goyon bayan su Falastinawa, ta ai wannan kai ka san ƙarya ne. Wato kenan ina goyon bayan Yahudawa ko? Wato Yahudawa nake goyon baya. Kaga wannan ai zalunci ne. Duk wanda ya san ni ya san ai ba haka nake ba, ya san aƙidata. Ai na gaya maka mun yi ta yin alƙanutu akan ƙasar Yahudu, har ma muna zargin cewa eh akwai laifin da ya sa kila muka yi wa Allah ko su yau Falastinawa suka yi Allah bai karɓa ba. Mun yi ta alƙanutu cikin musamman na cikin Ramadana cewa Allah ya taimake su akan Yahuda, kuma har taimakon yaƙi zuwa. Yaƙi ne wanda ake yin sa shekara 75 wadda ba a ci nasara ba a kai. To ka gani idan waɗannan sun fito sun yi irin wannan maganganu sun karkatar wai cewa na ce kar a taimake su, ina na ce kar a taimake su? Ni kan ma hasali ma ai cewa nake yi wadda take taimakon su ta ƙasa akwai Iran a ciki, ita ma a ɓoye. Na ce me yasa ba za ta fito fili a bayyana ba? Har nake zargin ƙasashen musulmai, nace ga Amerika ta fito ƙarara ta ce tana goyon bayan Isra'ila, kuma ta ce za ta kai mata taimako duk abin da take so na makami na komai a fili. Na ce amma ba samu ƙasar musulmi ɗaya tak da ta iya cewa za ta ba da taimako a fili ba saboda tsoro. Har na ce musulunci ya samu ƙasƙanci, musulmai ma sun samu ƙasƙanci a duniya yanzu. Na ce ga wata ƙasa ta fito ta kafirai, ita ce Amerika, ta ce za ta goyi bayan Isra'ila bayan wannan ta'addanci da ta yi, bayan waɗannan abubuwa da suke yi. Na ce ba a iya fito aka taimaka musu ba. To me wannan magana da zaka zo ka ce wai ya ce kar a taimaka musu, me wannan magana in ban da zalunci? Eh, in ban da zalunci ka ce wai ya ce kar a taimaka musu? Eh, ai na yi maganar taimakon. Na ce taimakon ma da aka tashi bai wuce a ba su ɗan na magani na abinci ba. Ai duk ka ji a wancan karatu na. Na ce wanda suka da ba taimakon ma bai wuce ko na magani ko na abinci ko na ruwan sha ko na abu. Na ce amma abin da suke buƙata a yi makami ne, ko ba haka ba ne? Amma duk wannan maganganu da na yi har aka zo aka iya karkatar da maganar tawa cewa wai na ce kar a taimaka musu, har ka ga mutum yana jawo aya yana jawo hadisi saboda shi azzalimi ne ko kuma daƙiƙi ne baya fahimta, wai kuma shi ke karantar da mutane. Me irin wannan fahimta shine dai karantar da mutane? To ai mutane sun shiga uku. Mutum daƙiƙi, ga jahilci, ga rashin fahimta. Wannan magana ta ai ko gama garin mutane ya kamata ya fahimci yadda take. To amma son zuciya sai mai mutum daƙiƙi, son zuciya sai bai da mutum jahili. Yanzu maganganu da har ka iya tsamowa ka iya fitowa da wata magana wai in ce wai bana goyon ba a taimaka musu. Ni da baki ka faɗi wannan kalma, in ma maganganu na ba su baka cewa eh ina goyon ba a taimaka musu ba, to ai sai ka fito da inda na faɗa ƙarar ce kar a taimaka musu, faɗi gurin. Ai na ba da misali jiya, na ce Afirka ta Kudu ai majoritin su kafirai ne, amma saboda ana nuna ana zaluntar su, ana nuna musu bambancin launin fata, na goyi bayan su lokacin da ake wannan gwagwarmaya, lokacin Nelson Mandela, nan Najeriya ta tara taimako an kai, kuma ba mu yi inkari ba, ta ce su ma kafirai ne yawancin su, musulmi yan kaɗan ne Afirka ta Kudu, amma ba mu yi inkari ba saboda ana zaluntar su. Ko sai Falastinawa ne za mu ci kar a taimaka musu? Da haka waɗannan masu maganar nan yan hasada ne, jahilai ne, azzalumai ne, daƙiƙai ne, ba sa fahimta, kuma rashin fahimtar da ya jawo musu shine son zuciya, son zuciya. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu adallahu Allahu ala ilmin. Son zuciya ne. Allah ya rufe zuciyarsu, Allah ya rufe zuciyarsu, ya batar da su. Saboda haka nan wani ya ce wai na ce wai kar a taimake su, har a kawo wani tarihi na wani yaƙi na menene, ai saboda zalunci ne. Wannan daƙiƙi ne mai wannan maganar, daƙiƙi ne, baya iya auna magana mutum ya fitar da result, ya fitar da sakamako. Ai in har Mutum ba za ka iya auna magana mutum ka fitar da sakamako mai kyau ba, to kai shiru ya fi maka da ka je ka yi masa fassarar da ba haka take ba, kuma bai fito fili karare bayyana ba, sai ka zalunce shi. Hakan nan wani wanda ya fito ya ce wai ba neman ba goyon bayan taimakon Falasɗina, wannan ƙarya yake yi, masharranci ne, kuma dama ya saba. Sai an ce maka ai a matsala ta Abdulrahman ya fito a irin wannan maganganu, ya zo ya ji kunya, aka sulhunta, ya rasa abin da zai faɗa. Yanzu kuma ga ta inda ya fito, yanzu ga kuma ta inda ya fito, saboda baya jin tsoron Allah. Kuma insha Allah zai samu kaskanci, Allah sai ya samu kaskanci, bi iznillah sai ya samu kaskanci, dan ba saboda Allah yake ba, dan ba ƙaramin zalunci ne ka tattara magana mutum ka je ka fitar da wani sakamakon da ba haka yake nufi ba, dan daƙiƙanci ko jahilci ko hasada ko son zuciya, ka je ka fitar da wani result wanda ba haka yake nufi, ka fitar da sakamako da ba haka yake nufi ba. Irin wannan ka bari ma ya faɗa ƙarara mana. Eh, in ka ya faɗa ƙarara ai kana da hujja. To amma ka je ka yi fahimtar da dukkan mutane ba su da wannan fahimtar, balle maganganunsa ma suna rusa wannan fahimtar naka. Maganganunsa na baya da yayi yana rusa wannan abin da kai sakamakon da ka fitar. Allah ya sauwaka. Malam Abu Nusaiba, waɗannan za su kunyata, ka ƙyale su. Ni ba inda na yi wannan magana. Magana na ma tana ƙaryata wannan, da abubuwan da na yi da hudubobi da jawaban da na yi, duk yana ƙaryata wannan hasashe na ƙaryan da suke. Allah ya sauwaka. Na'am, ci gaba.
Dangane da batun cewa ƙungiyar Hamas ba ahli sunna ba ne, ya ce kai wani tsokaci ne game da haka da har aka juya maganar ta koma wannan da wannan ma'ana?
Ƙungiyar Hamas ba wanda ya isa a duniya ne ya fito ya ce maka wai gaba ɗayan su ahli sunna ne. Mun ce mutane ne, akwai Khalid mina Shi'a Rafida, akwai Khalid na Ikhwanul Muslimun, akwai Khalid na Ba'asiyya, akwai Khalid na yan Allah diniya, yan Allahutu, duk suna cikin su. Ba irin karukucen da babu a cikin Hamas, babu irin karukucen da babu. Duk wanda ya fito ya ce wai ahli sunna ne, wannan dan Ikhwanul Muslimun ne. Ka san yan Ikhwanul Muslimun su dama waɗanda ba su wance su ba suna kiransu cewa ahli sunna ne. Kuma mu kanmu sharrin da muke ciki da shi a Najeriya shine cikin shigowar Ikhwanul Muslimin da sunan ahli sunna. Sai sa yanzu ne a cikin kwanakin nan wato muke wannan yaƙi ɗin don a daɗa fahimtar su ahli sunna na gaskiya, su ahli sunna na ƙarya. Shi kansa Hassan Albanna wanda ya kafa Ikhwanul Muslimin, shi kansa ba sufe ne, ba ɗariƙe ne. Ya zo ya sake ya zama shi ɗan ɗariƙa ne na 'yan boko, ya zo ya sake ɗebowa Shi'a a ciki. Sai sa an ka dubi daga cikin manufofin Ikhwanul Muslimin akwai inda suka dace da Shi'a. Ta ina ne suka dace? Shine neman mulki. Duk gwagwarmayar da 'yan Shi'a suke zaka gani suna so su kai zuwa ga mulki ne. Hatta can shekarun baya can ma gwagwarmayar da aka dinga yi da su za ka samu wajen neman mulki ne. Su duk wanda yake mulki in ba su bane to ba za su yarda da shi ba, za su yaƙe shi ko a fili ko a ɓoye. To Ikhwanul Muslimin duk gwagwarmayar take ita ma tana buƙatar ne mene? Usul ne ila sulta au ila hukum, ƙoƙarin ta kawai ta kai zuwa ga mulki. Sai yasa suka yi daidai. Yanzu hatta a Masar in kaga gwagwarmayar da ake da su, ai ba gwagwarmaya ne na ƙoƙarin kafa sunna ko wani abu ba, a su kai zuwa ga mulki ne in ka lura. To yan Shi'a ma haka suke. Yanzu duk gwagwarmayar da suke a nan Najeriya su kai su kawo zanga-zanga, me suke su ne? Mulki suke nema su ma. To kaga sun yi daidai da su irin wannan. To Hassan Albani shi ya fara kafa wannan sharri din, shi ya fara kafa wannan sharri, suka shigo mana nan Najeriya, mu ma akwai su suna nan da dama sun fake da suna Ahlus Sunna. To amma hali yan biɗa ne, tare da cewa akwai malamai da dama ba su musu hukunci ga baki ɗaya ba. Akwai waɗanda suna cikin Ikhwanul Muslimin ɗin, waɗansu su suna da ra'ayi na sunna tabbas akwai, amma yan kaɗan ne, qalilun mahum, ba su da yawa. Majoratin su yan biɗa ne, sufaye ne, wasu ma sun yi khalid ne, akwai Shi'a, akwai Ikhwanul Muslimin suna cikin su, amma akwai Ahlus Sunna yan kaɗan wanda su Albani da ya zo bayanin su ya ce wasu su a wajen aƙida mun daidaita su, amma wajen manhaji mun saba, su ɗin ma da suke danganta kansu zuwa ga sunna. Har ma da ya zo yake bayani, shi ma Albani sai da aka karkata masa maganarsa, yake cewa ya isa a bar su tunda suna itikadin cewa su ahlus sunna ne, suna dangar kansu zuwa ga salaf. Sai dai ya ce wannan da'awa ne, ya ce hazihi da'awa ta taji ila dalil, ya ce wannan iddi'ai ne yana buƙatar su kawo dalili. Yace walam nara zalika, kuma ba mu ga haka ba. Yace ya kamata su ɗabbaka wannan abubuwa da suke faɗa cewa su ahlus sunna ne, aqidar su ahlus sunna ne, ya kamata mu gani a fili. Yace ba mu gani ba, amma tunda ce sun ce su ahlus sunna ne, wasu sai a bar su. Sai sa ya zanto yana da fatawa biyu a kayan su. Amma Lajnatul Da'ima ita kanta dama ta ba da fatawa a lokacin tana ga kamar cewa ahlus sunna, daga baya ta zo ta warware fatawarta, ta ce ta kira su ba ahlus sunna ba ne, ta ce kawai yan gwagwarmayar neman mulki ne.
Bin Baz shi ma zo ya ce a ba, ya ce firqatun dala ma shi kama batattu ma ya kira su. Saboda haka idan ka ce wai na ce ai Ikhwanul Muslimuna ba Ahlus sunna ba ne da an zalunce, to ba ni na zalunce su ba. Wanda ya zalunce su Bin Baz, wanda ya zalunce su Lajnatud Da'ima, gashi nan duk mai karatu ya sani. Lajnatud Da'ima lil Buhus Ilmiya kenan, su suka zalunce su. Da wani fatawa da Albani ya taɓa bayarwa, kamar yadda ga maka, Albani yana da fatoyi guda biyu: akwai inda ya kira su yan bidiya, akwai inda bai kira su yan bidiya ba, akwai inda ya musu sassauci, duk an san wannan. Amma umuma in ka tara su, ana tuhumar su suna yin biɗa, ba a kidan ya daga cikin cikakkun Ahlus sunna, kuma babban manufar shine kaiwa ga mulki. Wannan a fili yake. Yawa, saboda haka idan wani yake cewa wai Ikhwan Muslimin an kira su yan bidiya an zalunce su, a'a, mu ba mu ce dukan su ba, amma majoritin su yan bidiya ne, tunda shugaban da ya kafa ta ma dan bidiya ne. Kuma babban yana daga cikin waɗanda suka fara fito da magana interfaith, Ikhwan Muslimin ne. Ikhwan Musulmi ne su suka fito da interfaith. Kai, babban shugaban ƙungiyar interfaith ma, wato maja a gaba ta tsake, shine Dr. Yusuf Kardawi. Sai sa duk fatoyinsa da ya bayar, in ya ba da fatawa 10, zaka samu fatawa 5 ta yan bidi'a ne, irin fatawan yan bidi'a yake bayarwa. Shine ya halatta irin su taron maulidi, ya halatta ainihin shiga sinima, ya halatta irin su lido, irin su karta da dai sauran abubuwa. Ga duk Dr. Yusuf Kardawi ya halatta. Dama ga irin fitan mata, mummunan fita ɗin da zaka samu duk a irin ƙasashen su ne. Yanzu da dan maka tambaya don Allah, yanzu da matan Saudi Arabia da matan Masar, inda Ikhwanul Muslim aka haife ta aka mata cibiya, da Allah shigan su ɗaya ne?
Gaskiya ba ɗaya ba ne.
Malam.
Ba ɗaya ba ne, Sheikh.
Me yasa shigan matan Saudi Arabia da na Masar ya sha bamban? Saboda tasirin yan bidi'a, tasirin Ikhwanul Muslim. Su yan bidi'a duk inda suke, abubuwa na barna ba sa yakansa, ba sa yakansa. Sai za ga mace a Masar, ga ta nan musulma da siket ɗinta da wandonta, gashinta a fili. Reno ne na Ikhwanul Muslim, renon su ne, su ne. Hatta na yan bidi'a din, ya muka yi da su wajen hijabi? Idan mun ce mata su hijabi, su ce kabido dai, suna izgili, suna hana sakawa. Duk wannan tasirin su ne, yan bidi'a ne. Amma yanzu Saudi Arabia mace ko fasikanci za ta je, dole ta sa hijabi. Kaga alheri ya rinjayi sharri sakamakon karantarwar malamai na sunna. Amma nan Masar, ka je Masar ka ga yadda matan suke, je ka gani. Nan Najeriya ma ka ga, ya nace maka ya muka yi fama da su akan maganar sa hijabi, yan bidi'a, yan ɗariƙu ɗin nan. Hatta yan filafilai ɗin yanzu ana Najeriya, wa ɗaure musu gindi? Kai, mawaƙan su ma an ka dura, majoritin su zuwa ne su mawaƙan su, mawaƙan yan filafilai, yan drama, su waye su? Saboda haka barnan mutanen na ai a fili yake. Yanzu ne muke ta ƙoƙarin daɗa wayar da kai, a yi ta zagin mu ɗin, a yi ta zagin mun, yadda a zage mu, amma sai mun raba aya da tsakuwa, sai mun raba, yawwa, sai mun raba zare da abawa, dole sai mun yi haka. Jihadi muke insha Allah. Saboda haka nan wannan maganganu da suke yi, Ikhwanul Muslimin duk an riga an san su, kuma su ne suke jagorantar Hamas. Kamar yadda na gaya maka, ba wai dukan su ba ne, akwai waɗanda babu addini a wurin su, akwai waɗanda su kawai ƙasa ce a gaban su, ba maganar shari'a, ba maganar addini, ba ruwansu da wannan. Akwai da ma ba su yadda ma akwai Allah ba, duk suna nan, duk suna nan. Har ma a wancan karo nake bayani cewa su kansu Falastinawa din ma, ayyuhan nasu, ba shugabannin su ba, in ka lura jikin su tare da su babu addini a cikin su. Zaka ga irin aski na iskanci nan da manzo Allah ya hana, na an tse an yanke, an aske rabin kai, rabin kai an bari, ko ƙasar an aske an bari sama tuzuzu. Duk yan Falastina gashi nan suna yi, sai ga da Bayahudan, saurayin Bayahude da ba Falastine ba bambanci. To shine Allah zai taimake su akai? Eh, Allah zai taimake su akai? Matansu Falastinawa ba za ka raba ba Falastiniya da Bayahudiya ba, shine Allah zai taimake su akai? Eh, ba mu ce ba na kirki ba, amma na kirki yan kaɗan ne. Hatta Masar ɗin ma ai da ka ga akwai waɗansu da hijabin su da niqabin su, amma yan kaɗan ne. Ana lura da majority ne. Alhukumu lil agalabiyya, hukunci ana yi wa majority ne ba minority ba. Akwai yan kaɗan, ba su muke magana ba, muna magana da aksariya, mu'uzama ɗinsu a Falastinu ɗin da ka gani ba addini tare da su, kuma suna neman cin nasara. Ta yaya za su ci nasara? Ai mun dinin magana da ni na gina ta ne akan maganar cin nasara da rashin cin nasara. Abin da na gini kenan. Shi kansa Yasir Arafat ɗin, shugaban tafiya ɗin, wanda shi da shi aka gaba ainihin ƙungiyar Fatah, ƙungiyar gwagwarmaya ta Falastinawa, shi kansa zaka ga yana zuwa coci, yana zuwa coci duk Kirsimeti da shi za a yi. Eh, wanda alhali jihadi yana buƙatar abubuwa guda biyu. Jihadi yana buƙatar abubuwa guda biyu: akwai isti'idadin ma'anawi, akwai al-istidad al-madi. Me istidad al-ma'anawi? Shine shi kansa wanda zai yi jihadin ya zama musulmi na gaskiya, ya zama musulmi na gaskiya na haƙiƙa, ya riƙe addini don ya samu cin nasara a wurin Allah.
Domin Allah ya ce in tansurullaha yansurukum, in kun taimaki addinin Allah zai taimake ku. To ba za ka taimaki addinin Allah ba sai ka san addinin tukunna. To shi kansa ta shugaban tafiya din bai san addinin ba, Yasir Arafat gura gurbi ne na Ikhwanul Muslimun, gurbin su ne, su suka rene shi, su suka rene shi. Ya zanto kishin ƙasa ne shi ma a wurinsa, ba kishin addini ba. Hatta 'yan ƙasan Falastinu, abin da Yasir Arafat aƙidan da ya tura musu shine tuta ta rawaninsa mai fari da baki. Duk ɗan Falastinu ga yana sa tutar baki da rawani, amma ba ruwansu da tutar la ilaha illallah. Duk wannan barna gashi na a fili, amma wai ba hali ayi magana, ba hali ayi magana a nusar da mutane don su san me ake ciki, a wayar musu da kai, eh, a musu da kai. Wani musulmi ne na hakika zai je coci? Wani musulmi na hakika ran Kirsimas zai je? To kaga sharaɗi na farko tukuma istidadul ma'anawi, a samu shiryawa, kimtsi na zuciya, shine ka zama musulmi na gaskiya, Ahlus sunna, mai kishin addinin, kafin a je jihadi. Sai istidadi na biyu, istidadul madi, shine shiri na makami. Ya zanto aƙalla makamin da kake da shi da ka yi faɗa da abokin gabanka, a ce kun daidaita wajen makami, in ma baka fi shi ba. Wa aidu lahum mastata'tum min quwwa, Allah ce ku musu tattali na ƙarfi wanda ku ba su tsoro da shi. To yanzu duk ƙasashen musulmi makaman su ma a wajen Turawa suke saya, ba su iya kera su. To wanda aka yi yaƙi da shi da Yahuda da aka yi faɗa da su, a wurin su kake sayan makami? Ka istidadi, an shirya da wannan ne a ci nasara? Ai Allah da yake dai biya mu'minai nasara akwai sharuɗa, ba haka kawai ba ne, akwai sharuɗa. Sai dai ce ai tanadi makami. To ku Hamas kun zo ba makami, dan makamin da ba ku yan kaɗan an fara ya ƙare. Su kuma Isra'ila gashi nan suna kerawa, Amerika ta kawo musu, Ingila ta kawo musu, Faransa ta kawo musu, duk abin su kawo musu. Kasashen ku na musulmi ma ba sa iya fitowa su kawo muku a fili, sai a ɓoye, a ɓoyen ma da iya kwacewa. To wannan wani ta yada ci nasara? Ta yada ci nasara? Eh, Abu Nusaiba, wato mutane ba su a gaya mutane gaskiya ne fa, shine matsalar yanzu. Mutane sun ƙi gaskiya kuma ba su son a faɗe ta.
Na'am.
Na'am.
Na'am ya Sheikh, ka kawo wannan gaba ta jihadi. Za mu so ya Sheikh ya amfani al'ummar musulmi ya musu ƙarin bayani akan jihadi a musulunci da kuma ya ma ake yin shi akan tsari.
Eh, shine maganar jihadin nan da na fara cewa jihadi yana buƙatan amraini ithnaini. Jihadi yana buƙatan abubuwa biyu da farko. Bayan kyakkyawan niyya, shine mutum ya zanto ya shirya ma kansa zai yi wannan jihadi saboda Allah ne, zai yi wannan yaƙi kai saboda Allah ne. Ya zanto musulmi na haƙiƙa, musulmi na gari, don ya cancanci samun taimakon Allah. Don Allah ba ruwansa da abin da ake yi babu shi a ciki. Ba ruwan Allah da abin da ba sa addini a ciki ba. Ba ruwan Allah abin da ba sa shari'a a ciki ba. To kaga wanda bai yi wannan shiri ba, bai kimtsa kansa ba, ba zai samu taimakon Allah ba. Na biyu shine kamar yadda na faɗa, jihadi yana buƙatar isti'dad almadi, shiryawa na makami, ya zanto ka tanadi makamin da zaka yi faɗa da abokin gabanka, shiri kuma na haƙiƙa. Kamar yadda mazalan ka dubi irin makamin da wanda yake faɗa da su, makami ne iri ɗaya, nasu bai fi nasa ba. Yadda za su kera shi ma ka dai kera, makami ne na gargajiya. To yau mu muna yin na zamani, suna arna suna na zamani, mu ma mai na zamanin mana, tunda zamanin ya kawo haka. Duk wanda bai tafi da zamani ba, zamani zai tafi ya bar shi. To amma kaga an mayar da wannan ka'ida din. Sa'annan na biyu ya zanto ana yi ne litakuna kalimatullahi al-ulya, ana yi ne don la ilaha ta ɗaukaka, ba don kishin ƙasa ba, ba don kishin kabila ba, aruba ko uruba yadda suke faɗa, ba ƙaumiya ba, ba irqiya ba. Amma mutum da ya zo da sunan cewa yana yi ne don kishin ƙasansa ko don kishin kabilarsa, kuma sai ya sa masa suna jihadi. To ko ka sa masa suna jihadi, a wurin Allah ba zai zama jihadi ba, don Allah ya san me kake nufi a zuciyarka. Kai da balle ma ka faɗa da baki kake cewa husumatuna aw qitaluna ne ma'al yahud laysa diniyan ko laysa diniyan. Kace yaƙin da muke da Yahuda, wannan gwagwarmayar da muke da su ba na addini muke yi ba, muna yi ne na menene? Don ƙasa. Ƙasa, ina ruwan Allah da ƙasa? Shine ne ba ku cin nasara. Kuma babban abin da ya jawo wa Falastinawa suke yi wannan, suke ce suna yaƙi don ƙasa, saboda maja ce, maja ce, maja ce ta tasiri. Ka san maja ɗin shegiyar ƙungiya ce, ta nemi ɓata aƙidar musulunci, ta ɓata musulunci gaba ki da shegiyar ƙungiyar nan maja, wadda Dr. Yusuf Kardawi a gaba ta tsakiya shine shugaban wannan maja Interfaith. Su suna ganin cikin su akwai Kirista, akwai waɗanda ilmani na ba ruwansu da addini, akwai waɗanda su kishin ƙasa ya dame su, akwai su kishin Larabci ya dame su.
Akwai waɗanda ba su yarda da Allah ba, sai suka ce to kar a kawo addini a ciki, kar a kawo addini a ciki, kawai a yi maja, a haɗu kawai, a haɗu kawai dai a kawo da Isra'ila. To gashi shekara 70, shekara 75 a ce ana yaƙi, har yanzu ba a ci nasara ba, kuma mutum ba zai waiwaya ya dubi shin me yasa bai ci nasara ba? Wani mai hankali ne dai haka? Wani mai hankali ne? Wannan maganganu fa muna yi ne don mutane su fahimci rashin cin nasarar Falasɗinawa, musamman ƙungiyar Hamas da sauransu. Ai duk mai hankali, in kai abu ɗaya baka ci nasara ba, kai biyu baka ci nasara ba, kai uku baka ci nasara ba, ya kamata ka koma ka waiwayi kanka: anya ba kuskuren da na yi? Dubi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Uhudu da ba su ci nasara ba, aka kashe musulmi wajen 70. Ai sai da Allah, sai da Qur'ani ya faɗa, ya faɗi dalilin da yasa ba su ci nasara ba don su gyara. Kuma dama Allah ya faɗa cikin Qur'ani: falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba manzo Allah su ji tsoro kada wata fitina ta same su, rashin cin nasara fitina ne, ko wata azaba ta same su daga wurin Allah. Nan fa manzo Allah ne ya dora su akan dutse Jabalur Rumat a Uhudu, ya ce ko mun ci nasara ko an ci nasara akan mu, kar mu sauka, kar ku sauka. Suka zo kuma suka sauka. Sakamakon haka Allah ya kama su da wannan saba manzon Allah. Su Falastinawa ba su saba manzon Allah sama sau 1000 ba, ba su saba Allah ba, ba su saba manzon Allah sama sau 1000 ba. Abin da suke cewa kawai suna yi ma dan ƙasa ne, ba saba ma Allah ba ne. Suna yi dan tsakanin Yahudawa ne da Larabawa, ba tsakanin musulmi da Yahudawa ba. Faɗan wannan kalma kawai cewa tsakanin faɗa ne tsakanin Yahudawa da Larabawa, wannan ba saba ma Allah da manzon Allah ba ne? Ai laysa minna man da'a ila asabiyya. Manzo Allah ce wanda ya kira zuwa ga kabilanci bai tare da mu. To wannan kuma kira ne zuwa kabilanci, kace kana ne saboda an ƙwace ƙasar Larabawa. To duk waɗannan abubuwa ga su nan. Ya za a yi kai abu tun shekara 75 yau ba a ci nasara ba, kuma ba za a fito a tantance me ya jawo rashin cin nasarar nan ba? Ai kaga da yaƙin Uhud, in baka misali, saba manzo Allah ɗaya aka yi, Allah ya hana musu cin nasara. To Yahuda, Falastina ba su saba ma Allah sama sau 1000 ba, saba ma Allah ba, ba saba ma Allah sama sau 1000 ba. Duba yaƙin Hunaini. A yaƙin Hunaini me ya faru? Yaƙin Hunaini da aka yi shi, nace ba ai dai kana da tarihi din, wanda yaƙi ne wanda aka yi shi bayan fatahu Makka.
Na'am.
Bayan fatahu Makka.
Na'am.
Shine Hunain ɗin tana tsakanin Ta'ifa ne da Makka. To lokacin da aka yi fatahu Makka, sai manzo Allah ya ga cewa wata kabila ta Hawazin da Saqif suna barazana wa musulunci bayan buɗe Makka. Manzo Allah ce aje a yaƙe su. Adadin musulmin da suka je wannan yaƙi, waɗansu malaman tafsir suka ce mutum 12,000, suka ce mutum 16,000, amma kafiran kwata-kwata, kafiran Hunain ba su wuce 4,000 ba. Kaga musulmai kenan idan 16,000 sun ninka su wajen sau huɗu kenan ma, ai wajen sau uku.
Na'am.
Kusan sau huɗu musulmai sun ninka su.
Na'am.
Amma a lokacin ai musulmai sun sha wahala, har Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan kisa cikin Qur'ani, inda Allah yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma hunainin iz ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce ya haƙiƙa ya taimaki mu'minai da yawa a wurare da yawa. Ya ce to amma a ranar Hunain, kafin ya taimake su, sai da suka sha wahala, aka ba su kashi, musulmai ma suka gudu. Allah ya ce wannan yawan kuɗin bai wadatar da ku da komai ba. Ne nuna taimako daga wurin yake? Daga wurin Allah ne. To amma wani sabawa Allah suka yi a wannan gurin, wani saba manzo Allah suka yi? Shine lokacin da waɗansu suke cewa lam falan nuglaba al yawma min qillatin, falan nuglaba al yawma min qillatin. Suka ce yau muna da yawan da ba wanda ya isa ya rinjaye mu. Kaga kenan iza ajabatkum kasaratukum, lokacin sun yi takama da yawansu, sun yi takama da yawansu, ba su dogara ga Allah ba, sai Allah ya jarrabe su. Da Allah ya jarrabe su kuma ya musu bayani don su gyara a gaba, kada mutum ya alfahari da yawansa, kada ya alfahari da makaminsa. Eh, kai tanadi makami, amma kar ka yi alfahari da shi, ka dogara ga Allah. Eh, aje da yawa yana da kyau, amma kar ku yi alfahari da yawa. Duk kuma wa man nasru illa min indillah, ku yadda taimako wurin Allah ne. Sahabbai suka yi wannan kuskure har abin ya shafi manzon Allah, ya shafe su, Allah ya nuna musu. To yau dan Falastinawa suna ta wannan kurakurai, dan muna nuna musu, dan wani jahili ko fasiki ya zo ya canja magana, sai mu daina faɗa? Wallahi ba za mu daina faɗa ba.
Ba wata ƙungiya ta Shi'a ko Ikhwan, ka san wanda suke wannan suka din da 'yan Shi'a ne da Ikhwan Muslimin, sun fake a ƙarƙashin Hamas, suna musu ingiza mai kan turuwa, su je su tsokano Isra'ila su kashe mutum 100, Isra'ila ta kashe mutum 1000. Su je tsokano Isra'ila ta hana musu ruwan sha, ta hana musu abinci, ta hana komai. Makwabtansu ma Masar su toshe ƙofar, su hana su gudu. Ita kuma Iran ta ki fitowa fili don munafurci a yi faɗan da ita ga da ga, amma tana burin idan Falastini sun kafa ƙasa ya zanto Shi'a yake wurin. Tana da wannan burin ita Iran, yasa take dan taimakawa ta ƙasa don ta samu ƙawa, kamar yadda ta je ta kafa Hezbollah ko Hizbul Shaitan a Lebanon, saboda idan Hizbul Shaitan ta kafa gwamnati ya zanto Shi'a ake yi. Kamar yadda ta je Yaman tana taimakon 'yan Shi'an Husi, saboda an kafa gwamnati, a kafa gwamnatin Shi'a. Ai haka ne. Amma duk faɗan da Iran take yi ba ta fito a yi tare da ita, ba ta fitowa, sai dai ta fake ta gefe. Ai har wancan karatu ce, eh to in ta ba da taimako mu ba ce ta yi laifi ba. Ai na faɗa wancan karatu ba, kamar na san da zo a yi wani a juya wannan magana, har ma ka koma wancan abun da sai ba maka manta ba, na ce Iran ne take taimaka musu a ɓoye, har na ce to ai ba ta yi laifi ba ta taimaka musu a ɓoye, amma dai mun san manufan Iran, ko ban faɗa ba?
Kwarai da gaske.
To amma kaga dan rashin kunya wani ya fito ya ce wai na ce wai kar a taimaka musu. Ina na faɗa haka? Ina na faɗa? So a yaƙin Hunain musulmi sun sha wahala saboda sun yi alfahari da yawansu, Allah ya jarrabe su. To in haka ne sun yi kuskure, Allah ya nuna musu a cikin Qur'ani. A Uhudu suka yi kuskure, Allah ya nuna musu cikin Qur'ani don su gyara. Yau in mun ce Falastinawa ku gyara aqidan ku, ku gyara shirin ku, ku bar maja, ku bar interfaith, ku nuna abin nan na Allah kuke yi, wanda yadda zai zo ya tafi da ku akan haka ya zo, da bare yadda bai tafi, kamar da Afghanistan suka yi. Afghanistan haka suka yi. Lokacin da su fara wannan yaƙi, manya-manyan malaman Saudiya sai suka tura musu nasiha, suka ɗauka. Falastinawa musu ki suka yi. Can wannan tafiya ku yadda dan Allah za ku yi ta, don addini ne, ba don kishin ƙasa kawai ba, ba don ƙabilanci ba. Ku tsarkake niyyanku, kada ku yi maja, ku ce kowa da kowa ya zo. In an ci nasara ma suka ce musu da zo ana faɗa tsakanin ku ya ku, in an ci nasara wajen kafa gwamnati. In dan ɗariƙa ya je ya ba da jininsa, aka ga gwamnati aka ce ba za a ɗariƙanci ba, kaga da ya faɗa da shi. Idan ɗan Shi'a ya shiga, aka zo aka kafa gwamnati, ya ga ba shi an ci ake, kaga da ya faɗa da shi. Ɗan Ikhwan, ɗan maja, ɗan interfaith, bayan ya ba da jininsa, aka zo aka kafa gwamnati, ya ga ba Ikhwan ne take mulki ba, kaga da ya faɗa da shi. Amma tuntunin ku nuna wa mutane ga yadda yake, suka nuna mutane karara, sai za ka ga da aka kafa gwamnati na Afghanistan, ga ta nan tana ta tafiya, suka ci nasara kan Rasha, suka ci nasara kan menene, Amerika, a cikin 'yan shekaru kaɗan. Amma ga Palestine shekara 75 ana bugawa ba kuma alamar nasara, saboda sun yi ikhtilati, sun gauraya, sun cuɗayya da marasa aƙida, 'yan Shi'a, 'yan Ikhwan, 'yan maja, 'yan interfaith, kowa ya zo. To shikenan, mu ga da ku ci nasara da dabaran ku. Wannan ita ce asalin gaskiya, ita ce asalin gaskiya nake gaya maka. Duk abin da mutum zai yi daga cikin sharaɗin jihadi shine al-istidadu al-ma'anawi, ka kimtsa kanka da kai musulmi ne na gaskiya na hakika, kuma za ka yi don Allah ne, litakuna kalimatullahi hiyal uliya, dan addini ya ɗaukaka, dan tutar lalata ta hau na kan kafurci. Amma dan kai dan ƙasa ko dan kabilanci, wannan hayaniya za ka yi ta yi. Shekara 75 ana wannan gwagwarmaya, tun 1947 aka fara wannan abu, 47, yanzu muna 2003, wajen shekara 75 ba nasara. Kullum sai ku buɗe ƙofa Yahudawa zo su dinga kashe ku, su kashe muku mata, su kashe muku yara, su kashe muku tsofaffi. Ku ne kullum gudun hijira, wasu ba gudun hijira aka haife sun tsofa gudun hijira, kuma ba sai su dawo ba. Kuma duk wannan mai hankali ba zai kuma yi tunani ba a gano abu a yi nasiha. Abu sai ba wato ƴan maja ɗin wala sun yi illa, wala ƴan maja sun yi illa. Ka san su ƴan maja neman yardan mutane suke, su kuma mutane yau saboda jahilci, idan mutum ya yi magana, magana nan ta dace ta musu daɗi ko ta dace da ra'ayinsu, sai ka ji suna cewa kai wannan yana da ilimi, eh wannan yayi magana ta ilimi, eh wannan yana da adalci. Jahilin banza. Dan an faɗi abin da ya dace da zuciyanka shine ilimi, shine adalci? Wallahi jahili mahaukaci ne. Gaskiya tana zama gaskiya ne in an faɗi gaskiya, adalci yana zama adalci ne an yi adalci. Amma ba dan wani malami ya zo yi maganar tasa ta dace da ra'ayinka ko ta dace da zuciyarka cewa ya faɗi gaskiya ba. Wato oh, kai duk abin da aka faɗa in ya dace da ra'ayinka da son zuciya shine an faɗi gaskiya ko? Wanda kuma bai dace da ra'ayinka ba, bai dace da son zuciyarka ba, Ko da gaskiya ne ba gaskiya ba ne. Haka mutane suka zama. Sai kaga wani malami da kiki yayi magana ta jahilci, sai kaga kuma masu comment suna cewa kai, ai wannan yana da adalci, ai wannan yayi magana ta ilimi. Wawan banza, jahili, ya batar da kai. Kana bashi comment, kuma kana ba kyakkyawan comment.
Wani mai hankalin da zai shekara 75 yana abu ɗaya bai ci nasara ba, kuma bai koma ya waiwayi wannan tafiyar tasa ba, bai koma ya waiwayi wannan abin da yake yi a shekara 75, ya gano shin akwai wani kuskure da ya yi na wajen tanadi ko na shiri ko na ma'ana don ya gyara, ba wani mai hankalin da zai yi haka.
Na'am.
Tafiyan Falasɗinawa ɗin shekara 75, wasu sun tashi cikin wannan rigima har sun tsufa a cikinta, wasu sun mutu a cikinta, amma ba nasara. Amma ka tuna fa a cikin Ƙur'ani fa Allah ya tabbatar yake cewa ba zai ɗora kafirai akan muminai ba.
Na'am.
Allah ya ce ba zai ɗora muminai akan kafirai ba.
Na'am.
To tunda Allah ce ba zai ɗora kafirai akan muminai ba, ya aka yi aka ɗora Yahudawa akan Falasɗinawa? Ya kamata a ba mu amsa. Shekara 75. Ai manzo Allah gaba ɗaya gwagwarmayar da ya gaba ɗaya da zuwan musulunci da saukan Qur'ani da yaƙe-yaƙen da aka yi duk shekara 23 ne manzo Allah ya gama duk nasarorin da ya a cikin waɗannan 'yan shekaru. Shekara 23 ne rak, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina.
Na'am.
Gaba ɗaya da isar da musuluncin da yaƙe-yaƙen da jihadin duk da manzo Allah cikin shekara 23 aka gama, aka karya manyan dauloli irin na Farisa, irin na Rum, su Iraki, duk aka karya su. To ya aka yi Falasɗina shekara 75, Yahudawa ba su wuce miliyan 4 ba a lokacin da suka zo gurin, da aka kawo su gurin, da Ingila ta kawo su. Ya aka yi suka kara cin nasara shekara 75? Allah ne ya ƙarya da ya ce zai ba zai ɗora kafiri akan mumini ba? Kaga yana nuna maka me kenan? Ba muminai ba ne. Shi da gaskiyar magana kawai, ba muminai ba ne. Da muminai ne na hakika, wallahi ko shekara 10 ba za a yi ba an gama da yaƙin. Dole kawai a ba su ƙasarsu, su gudanar da shari'a, su gudanar da addini. To amma ina, amma mutane ba son gaskiya. Yan Ikhwanul Muslimun sun kewa mutane da mummunan aƙida, sun hana faɗi gaskiya, sun fake cikin Ahlus Sunna, kuma ƙarya suke, ba Ahlus Sunna ba. In an fito da gaskiya aƙida, su kawo mata hari, su kawo mata hari. Sun rikide da yan Shi'a da ƙaryan sunna. Yan Ikhwan ne kuma, yan Ikhwan ne, ra'ayinsu ɗaya, inda suka sha bamban wajen a'imma ne. Ko ba wanda yake faruwa ba kenan?
Na'am.
So ba wani mai hankali da shekara 75 yana abu ɗaya bai ci nasara ba, kuma bai komai waiwayi tafiyan ba. Kesa wato in ka dubi duk magana ta da nake, Abu Nusaiba, ina magana akan rashin cin nasara ne, amma ban taɓa cewa kar a taimake su ba, ban taɓa ba. Ni ban taɓa faɗan wannan ba, ko kar a taimake su, ko kuma ce ba da goyon bayan su samu ƙasar su, ban taɓa ba. Na ce hatta Afirka ta Kudu ai kafirai ne majoritin su, amma na goyi bayan saboda ana zaluncin su. Amma yau mutum dan rashin tsoron Allah ya juya maka magana, ya ce wai wai ka ce baka goyon bayan ƙasar Isra'ila. A gidan wa na faɗa? Ko da yake wannan jarida ne ta fara yaɗawa, shi wani ɗan Tijjaniya shi ma ya yaɗa. Bayan yan Tijjaniya sun yaɗa, abun bakin ciki wasu masu kiran kansu Ahlus Sunna, yan maja, su ma suka watsa. Bayan sun watsa suka zo suna mai da raddi akan ƙarya, sun yi gini akan ƙarya. To yanzu jaridar ta janye, jaridan ta janye, su ma sai su janye maganganun su. Maganar ƙarya ce, ba ta da dalili. In kuma fassara kai, to kai fassara na kuskure. To ya kenan?
Na'am.
Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Wallahi wallahi dole Falastinawa in suna so ci nasara su gyara tafiyar su, su yi abun don Allah. Yawwa, duk wani kamu kamu su fito su gaya masa gaskiya, ko dai ya gyara aƙidarsa su tafi, ko kuma su ƙyale shi. Kamar yadda manzo Allah ya ce inni la as'inu bi mushrik. In wani mushriki ya zo da tafi yaƙi da shi, manzo Allah ya ce bai mana neman taimakon mushriki. Wani hadisi ne hasan, ya ce ba neman taimakon mushriki. To ku kun zo kun haɗa kai da mushrikai waɗanda ma ba su yarda ma akwai Allah ba, Allahut. Akwai ƴan basiya, akwai ƴan ilmaniya, akwai ƴan dahariyuna, ƴan nature. Su duniya ma gaba ɗaya kawai ɗabi'a ce take tafi da ita. To da wannan ne Allah zai taimake ku? Ba ku yarda ma da existing na Allah ɗin ba shi kansa. Kun zo kun cuɗanya da su, ku ga ƴan maja, ku ga ƴan interfaith, ku kun iya, ku kun iya kara ɓata kowa rai, a zo a haɗu da jaki da doki da kare da akuya duk a yi tafiya. Haba haba, ƙarya kuke, wallahi ƙarya kuke yi.
Yawwa, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, bai karɓan wani abu sai mai tsarki. Inna Allaha tayyib wa la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, bai karɓan wani abu sai mai tsarki. Duk mai son taimakon Allah, Allah ya taimake shi, to shi ma ya tsarkake niyyarsa, ya tsarkake niyyarsa, ya tsarkake tafiyarsa, ya yi don Allah din. Allah ya ga zuciyarsa ce dan shi yake yi, to shikenan. Wa kam min fi'atin kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Yawa, mutane kaɗan sukan iya rinjaya mutane da yawa, amma da izinin Allah, ba don yawan su ba, ba don ƙarfin su ba. Iya nasu kansu a su dogara ga Allah. Wa aidu lahum masata'atun min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi musu tattali yadda ku ba su tsoro, ku ba abokan ga Allah tsoro, ku ba abokan gaban ku tsoro, su shiga taitayin su. Don shi kafiri kullum ka zauna da shi lafiya, sai ya tabbatar da ko kafi ƙarfin sa ko kuma akalla ƙarfin ku ya zama daidai, to shine da ji shakkan ka. Amma matukan ya san ya fi ka ƙarfi, to ba za ka zauna lafiya da shi ba. Wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya kira kafirai azzalumai. Ya za a yi Falasɗina, Yahudawa su bar Falastinawa musulmai su zauna lafiya? Sun san sun fi su ƙarfi, sun san sun fi su ƙarfi da makami da komai. Wannan shine gaskiyar magana, Malam Abu Nusaiba. Eh, ina jin ka.
Na'am ya Sheikh, muna godiya da wannan ƙarin bayani da kai sosai, kuma al'umma sun fahimci haƙiƙanin abin da maganar ka take nufi. Ga kuma wani ƙarin shaida ma akan maganar ka, ya Sheikh.
Na'am.
Kusan a kan wannan rikici da ake na Falastinawa, hatta shi kanshi shugaban ƙasar Falastinin Abbas ya nuna cewa fa ba sa tare da ƙungiyar Hamas akan wannan hari da ta kai ma Isra'ila. Kaga wannan wani ƙara.
Wallahi, wallahi.
Kuma wannan labari Aljazeera.
Na ga maganarsa.
Na'am.
Na ga maganarsa, Mahmudu Abbas, wanda kuma shine shugaban da duniyan Turawa da duniyar musulmi suka yarda da shi a matsayin shugaban Falastina, Mahmud Abbas. Cewa ma yake yi, yace amalu Hamas, bari ka ji, ai na ga maganar tasa. Yace amalu Hamas la yumassilu ash-sha'ba al-Falastini. Yace hararen da Hamas suke kai wa Isra'ila ba suna wakiltan Falastinawa bane, Falastinawa ba su yarda da wannan ba.
Kwarai da gaske.
Su abin da suke so kawai a nemi ƙasar Falastinu ta hanyar sasantawa da zaman lafiya da mitin da ba ta hanyar makami ba. To ka duba ba, shugaban Falastinawa da duniya ta yarda da shi, wanda Turawa suka yarda da shi, wanda Isra'ila ma ta yarda da shi, Mahmud Abbas ga abin da ya faɗa. To ka ga mai da su ci nasara.
Kaga wannan.
Kana yaƙin wani daga cikin ƙasar ma yana warware maka gindi, yana ce bai yarda da abin da kake ba. Ƙasar da kace baka yarda da ita, shi ya ce ya yarda da ita. Kai ma ya kira ka dan ta'adda, kai ma da kake ɗaukan makamin. To ka duba. Amma yanzu waɗannan ƴan Ikhwanul Muslimin da ƴan Maja, me za su ci akan wannan? Me za su faɗa daga maganar Mahmudu Abbas? Idan mun faɗa sun ce ƙarya ne, ai Falastinawa ahlus sunna ne, kaza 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 ne. Kuma alhali Mahmud Abbas ɗan ikhwan ne, tarbiyan Yasser Arafat ne, shi ya gaje shi ma, tarbiyan ikhwan ne. Gashi shi da kansa yake kalubalantan Hamas din, yake ci abin da suke yi ta'addanci ne, ba daidai bane, su ba suna wakiltar su bane. Kuma shine wanda Amerika ta yadda da shi, shine duk Europe suka yadda da shi, kai ƙasashen Larabawa ma su irin su Masar, su Saudiya, su ina ne, da Mahmud Abbas suka yadda shi ne shugaba, ba shugabannin Hamas ba da suke gwagwarmaya da makamin. To me zaka ci akan wannan? Malam, ita ba gaskiya a fili take, ba ta buƙatan ado. Mutane ne ko dai jahilci ko daƙiƙanci ko kin gaskiya suke kalubalanta na akan abin da na faɗa, saboda san matsalar ba Allah ya toshe kwakwalwarsu, ba su da basira. Wannan magana ta Mahmud Abbas na ganta, yace amalul Hamas, amalu Hamas, yace ayyukan da Hamas take yi na kai harare, yace la yumassilu ko la yumassilu sha'aba al-Falastini, ba suna wakiltan abin da Falastinawa suke so bane, abin da ya faɗa a wannan halin da ake ciki. Don haka ma kai ƙarshe cewa ma yake ma waɗanda aka kama Hamas ta kama ta sake su ba bisa sharaɗi ba, aka yi faɗa. Kuma da ya tashi sai ya zargi kowane ɓangare, ya zargi Isra'ila, ya zargi Hamas, ya ce duka suna kashe al'ummomin su ne ba bisa gaskiya ba. Haka ya faɗa. Ya ce Isra'ila tana kashe talakawa ba bisa gaskiya ba, su ma Hamas suna kashe talakawa ba bisa gaskiya ba, to talakawan Isra'ila kenan. Wannan fa Mahmud Abbas ne fa wanda ya gaji Yasser Arafat, wanda suka kafa ƙungiyar gwagwarmaya ta Falastinawa, 'yan Ikhwanul Muslimin, shi yake wannan magana. To ka gaya mini, a cikin gida ma ga abin da yake faruwa, amma ga wani a Najeriya, a Kano, mulhidi mujrimi, ya zo yana ɓata magana ta, yana karkatar da ita saboda bai tsoron Allah. Shi yana so a ce duka su ahlus sunna ne, duk mutanen kirki ne kawai. An taba haka?
Na'am.
Wallahi wannan magana ta Kabunu sai ba ni ma na ganta, kuma duk ƙasashen Larabawa sun yada wannan labarin cewa Mahmud Abbas bai goyi bayan abin da Hamas ta yi ba.
Hatta gidan jaridar Al Jazeera sun wallafa wannan labari ma.
Sun na ce ma duk ƙasashen Larabawa sun wallafa wannan labari na Mahmud Abbas inda ya kunce Hamas gindi. Amma ai ni ba ma kunce musu gindi ne ba, cewa ne ke yi su gyara aƙidar su, su gyara tafiyar su, su gyara tunanin su, su daina saba ma Allah, su daina shiga irin na Yahudawa da matansu da mazansu a gaban banci. Na ce Allah yana taimakon mumini ne kan azzalumi. Idan duka biyu sun zama azzalumai, sai Allah ya bar su, mai ƙarfi ya ci mara ƙarfi. Ko ba ka na faɗa ba? Kaga wannan magana ai magana ce ta adalci, ta hikima, ta ilimi.
Kwarai da gaske. Na'am.
To amma kaga yan maja suka zo karkata magana, yan Tijjaniya suka karkata magana, yan Shi'a suka karkata magana. Ka san yanzu waɗanda suke faɗa da ni ba kaman ƙungiya uku. Yan maja a Kano, kaji ɗaya, da sauran wurare. Biyu, Shi'a. Uku, sufaye, yan Tijjaniya, wanda suna zo musu makogoro. Suna duk magana da faɗa ko daidai ne su a su ba daidai ba ne, ko gaskiya ne a wurinsu ba gaskiya ba ne. Waɗannan mutanen sai sun yi ƙoƙarin su karkatar da ita, daga baya kuma zo su sun karkatar zo su ji kunya. Ba su suka ce na zagi manzon Allah ba? Ko ba su ba ne? Ko ba su ba ne waɗannan ƙungiyoyin? Suka dinga hauka da ihu, yanzu sun yi shiru, yanzu sun daina magana zagin manzon Allah kuma. Yanzu sun daina magana zagin manzon Allah. Eh, ai da masu san zagi manzon Allah ba, taba shehunan su dan shine zagin manzon Allah, taba shehunan su. Ta yanzu kaga sun yi shiru, yanzu ba sa ma maganar. Mujurumai, mujurumai sun daina maganar. Amma da kullun ka shiga social media, ai ya zagi manzon Allah, ya kamata a masa hukunci irin na Abdul Jabbar, ya kamata shi ma a kashe shi. Sai Allah zai jarrabi yan gaba gaba akan abun, suka zo suka yi maganan da ma ita ce zagin manzon Allah, ita ce fifita wani abu akan na manzon Allah da ya zo da shi. Ka gani, kaga kamun Allah. Dama manzon Allah ce ba za ka jefi dan uwanka da wani abu da ya barranta ba face sai Allah ya jarrabe ka da wannan abu. Sun jefe ni da abin da na barranta da shi, da'awa na ma ba ta nuna haka, gashi Allah ya jarrabe su. Yanzu duk abin da suke ko naɗa tabarman kunya da hauka ne. To alhamdulillah, ni ina godiya ma Allah. Yawwa, in na faɗi magana an munca, dole dai masu son gaskiya za su dawo kanta, hakan take. Yawwa, haka nan Mahmud Abbas baya goyon bayan Hamas, kuma shine shugaban da duniya ta yarda da shi a matsayin shugaban Falastinawa. Shine ya gaji Yasser Arafat bayan Yasser Arafat ya mutu a 2004, shi ya gaje shi, kuma shine duniya take hulɗa da shi a matsayin wanda yake jagorancin Falastinawa. To shi ma bai yarda da gwamnatin da Hamas take ba. Da ya kamata ku fito ku mayar masa da raddi, masu haushin kare yan maja, ku fito ku mayar da raddi, shugaban ku ne, dan nan Ikhwan Musulmi ne shi ma, shugaban ku ne yan maja, yan Ikhwan, ku fito ku mayar masa raddi, ku mayar masa, ba Idrisu ba. Allah saka maka da alheri, Abu Nusaiba.
Amin, amin ya Sheikh.
Allah saka maka.
Amin, amin ya Sheikh.
Akwai wani tsokaci ne da ko tambaya?
A'a ya Sheikh, sai dai za ka rufe mana da Sai dai za ka rufe mana da jawabi na ƙarshe dai ya Sheikh.
akan wannan matsalar. To, jawabi na ƙarshe ni da dan rufe da shi shine kullum abin da nake faɗa, mutane su ji tsoron Allah. Idan labari ya zo musu, su yi bincike. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anattum ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. Allah ce wani fasik ya zo muku labari, ku yi bincike, kar ku je ku auka wa mutanen da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ku zo ku zarge su ko ku auka musu da yaƙi ma in ta kai ga haka, ku zo kuna nadama daga bayan an bayyana muku abun ba. Mutane bincike saboda hasada da hikidu, kullun tarko suka dana, suna son tarkon ya kama. Sakamakon haka ya hana su yi abin da Allah ya umarce su na yin bincike, ba sa fasi. Daga ya ce Idrisu ne faɗi magana, sai su yi ta yaɗa ta, su fara mai da raddi, kuma daga ba su suna jin kunya, baki ya mutu. To yanzu gashi jaridar da ta zo ta yaɗa abun, ita ma ta zo ta janye, ta gane ƙarya ne. To kai da kai gini a kai kuma ba, har kana mai min raddi a ƙarya, har kana jawo aya a ƙarya, kana jawo tarihi na ƙarya. Eh, me za ka ce a kai kafin a je gaban Allah? Ka murɗa magana ta, ka canja ta saboda son zuciya, saboda sharri, saboda maja, saboda ɗariƙanci, saboda sufanci, saboda shi'anci, saboda ikhwananci. Allah sawwaka.
Amin.
Allah sawwaka. Mu dai insha Allah dan rayuwar da ta rage mana, mun yi alƙawari sai mun bayyana da gaskiya. Mai zagi je ta yin zagi, da mu haɗu a gaban Allah. Mai ƙarya je ƙarya su, da mu haɗu gaban Allah. Allah ya san zuciyar kowa, kuma da abin da zuciya ke aiki ba gangan jiki ba. Eh, haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Subhanakallah.